Wai shin ma tukun me tunanin kakan talaka? An gaya maka ni ina tausayin talaka ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maganar ruɓanya riba da Tanko yake son in masa na kowane shekara idan na hau kujerar sanata, ni ba zan iya ba. Talakawa zan wa aiki.
Na gode Allah da kika furta wannan kalmar.
Idan har maganan da aka gaya mun gaskiya ce, ka cika mara tausayi wallahi.
Ni ban ga wani aibu ba dan talaka na kuka ko kuma dan talaka yayi tsada. Ni na samu riba, ke kuma ki daga hankalinki.
Tun kafin ka bayyana min kalamanka, yanayinka ya bayyana min ko kai waye.
Da na siyar da 'yanci na, gara in mutu cikin talauci, zumunci ya fi mun komai a rayuwata.
Wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ina so ka zamo garkuwa a rayuwata.
Ke munafuka ce!
Za a iya raba su, amma kada ka manta duk abin da ya biyo baya, ka yi godiya ga Maliya.
A da na ɓoye baiwar da Allah ya min, amma a yanzu zan bayyana ta.
Sai na yi ƙoƙari duk yadda zan yi Tanko ya fahimce ni. Idan kuma har ba zai fahimce ni ba, to duk hukuncin da na yanke wallahi ta yanku.
Ni zan iya raba su. Ka ji ko? Ni zan raba su.
Ka je ka ci gaba da shirin aurena da kai.
In har Zara'u za ta mutu, to tabbas za ta mutu ne da wani ɓangare na jikina.
Mai ciwo daban, mai shan magani daban.
Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi gaskiya da ya ce duk wanda ya rasa uwa ta gari ya zauna ya kuka sannan a taya shi jaji.
Muna bacci suna tsaye, muna tsaye suna kuka.
Lauje da Naɗi. Za mu sake muku wannan shirin 31 ga watan 10 na wannan shekara, ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Daga Lafiya Media Nigeria Limited. Don ci gaba da kallon shirye-shiryenmu sai ku danna mana like da kuma subscribe. Muna alfahari da ku. Ba da umarni Hassan Musa.